Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV, Tilawa TikTok. A wannan shirye-shirye yana zuwa muku ne domin kyautata zamantakewa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan 'yan adam. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Ga masu neman ƙarin bayani, ƙarin bayani da muke bayani, in baka gane abin da muka faɗa ba kana son kai tambaya, shine za ka kira sai mu ma. Amma ba cewa za ka yi ka kira mu ƙarin bayani kana so mu gaya maka abin da za ka yi ba. A'a, duk abin da muke faɗa yana nan TikTok, yana YouTube. Insha Allahu za ka samu cikakken bayani yadda za ka haɗa. Matsala ce ta zubewar gashi ga 'ya'ya mata. Wannan matsala an haɗu da ita, tambayoyinta sun taru, sun taru a kan wannan matsala. Kamar yadda na sha bayani shine shi amosani na kai yana ɗaya daga cikin Ummul aba'isin kawo irin waɗannan matsaloli. Wata za ka ga gashin idan ta zo ta caje shi haka da kuma za ka ga ya ciccika, ya cika, ya daddanƙare. Wata kuma haka nan kawai za ta tashi ta ga nan gashin ya kwashe, nan ya kwashe kamar wani abu ya gwagwayi kan. Wani kuma haka nan kawai za ta ga yana zuba. So wannan duk matsala ce ta amosani, wanda kuma amosanin nan sanyi ne yake kawo shi. Wata kuma kan zai dafara ya ta gari, dandruff. Shine zai daɗe, in ya daɗe sai ka ga ya sauko ido ya ta ƙaiƙayi, kunne ya ta ƙaiƙayi. In abu ya ci gaba ya tumbatsa sai abu ya sauko baki, sai baki ya riƙa bashi ko kuma ya riƙa jini. To wannan akwai wasu fa'idoji guda biyu da za mu ba da wanda za ki yi amfani da shi, ba sha ake ba, ba wanka ake ba. A'a, dai ana wanke kai da shi ne. In Allah ya yarda duk inda kika yi sati ɗaya, kwana 7 kina yi, sai ki zauna ki ga abin da Allah zai yi. Abubuwa ne masu sauƙi ga su nan kuna kallo. Na farko za ki samu albasa 'yan madaidaita guda biyu, ba manya ba, ba ƙanana ba, 'yan madaidaita. Sai ki yayyanka su, ki yayyanka su, ki yayyanka su. Sai ki samu turmi sai ki jajjaga. Idan kuma kina da blender sai ki sa ki markaɗa. Za ki sa 1/3 na ruwa. Kofi, haka kofi na shan shayi za ki ɗauki rabi, to rabin rabi sai ki zuba. So in kin zuba kin gama jajjagawa kin jajjaga sai ki haɗa. Sai ki bacin kin jajjaga kafin ki matse za ki samu tafarnuwa. Tafarnuwa ita ma a dunƙule take zuwa haka. Amma in an ɓare ta sili sili take. Sai ki ɗauki sili ɗaya ki ɓare ita ma sai ki yayyanka ta ki jajjaga ta. Sai ki kwashe sai ki zuba a cikin wannan jajjagaggiyar albasa. So bacin kin jaga kina iya samo rariya ko wani abin tace abu sai ki tace wannan albasa. Ruwan ake so, ruwan shi ake so. So in kika tace sai ki samu Vaseline, anyone. Ba dole sai wanda muka sa hoton shi ba ko muka faɗa. A'a, in dai Vaseline ne fari mai kyau, Vaseline, Vaseline, yauwa man shafa. Sai ki ɗibi ƙaramin cokali sai ki zuba a cikin wannan ruwan sai ki daddama. To ba a sawa da kitso sai kin tsefe kanki. Kwana 7 nan kan kinki a tsefe yake. To haka za ki riƙa ɗiba wannan ruwa kina zubawa a kanki kina yayyamutsawa. Haka za ki sa shi gaba ɗaya. Ba a ajiye shi. Ko kin ajiye shi zubarwa za ki, wai ki rage. A'a, kullum in za ki haka za ki haɗa. Kullum idan za ki haka za ki haɗa. So bacin kin sa kin yayyamutsa kin abun nan sai ki ɗauko in kina da irin ledan nan ta zuwa wanka ta wanda ake rufe kai sai ki sa. In ba ki da shi ki samu leda ki sa. In ba ki da shi ki samu hula mai kamawa ki sa. So ake zamanto aƙalla ya kai minti 15 ko 20 a kanki. To bacin ya kai wannan mintunan sai ki samu ruwa mai ɗumi da kuma duk wani sabulu ko wani abin wanke kai, duk wani abu da kika sani na wanke kai sai ki wanke kanki, sai ki sharce shi ya bushe. To haka za ki riƙa yi kullum har kwana 7. In sha Allahu Rabbi sai ki saurara a kwana 7 nan ki ba da wasu kwana 7 gaba ko sati 2 gaba. Ki ga yaya ƙaiƙayin ya tafi, zubar gashin ta tafi. In an samu sauƙi shi ke nan labas. Idan kuma akwai raguwa ba ki ji abin ya warke duka ba to kina iya ci gaba. Muna fatan za a jarraba. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya warkar da marasa lafiyar mu. Ma'assalam.